Assalamu alaikum, za mu ci gaba.
Hypothalamus, sashi na hypothalamus a ƙwaƙwalwa, wanda duk daidai pituitary gland ɗin ne, yana samar da pitocin ko hormone ɗin da ake kiransa oxytocin. Abin da yake sawo wannan hormone ɗin ya zubo shine gestation period, wato lokacin haihuwa idan ya zo kenan. Wato function ɗinsa ko aikinsa shine cause the contraction of uterus muscle during childbirth, wato ya sa jijiyoyi, wato tsokan nama da ke cikin mahaifa ɗin ya motsa a lokacin haihuwa. Sannan aikinsa na biyu shine regulate blood pressure, yana kuma lura da ainihin blood pressure. Sannan na uku, stimulate the contraction of the smooth muscles lining the mammary duct, thus forcing milk from the mammary glands. Yana stimulating ɗin motsawa na tsoka da ke cikin nonon mace, saboda haka shi yake sa wannan madara, wato nono da mace take samarwa, yana fitowa haka, ya riƙa fitowa da wuri haka, da sauri haka. Idan an zubo da wannan hormone ɗin na oxytocin da yawa, over secretion, yana sa wato contraction of uterus, shi mahaifa ɗin ya zama ya matse sosai, sai ya zama an samu premature birth, wato mace ta haihu lokaci bai yi ba haka, da kuma ma higher blood pressure. Idan kuma yayi ƙaranci, shine deficiency, yana inhibiting contraction of uterus muscles during childbirth, ya hana nan tsoka da ke ainihin mahaifa ya matse ɗa ya fito. Sannan a hypothalamus ɗin dai na pituitary ana samun wani hormones da ake zubo da shi, ana ce masa antidiuretic hormone ko ADH. Shi wannan hormones ɗin, wato abin da yake sa yake zubowa shine dehydration of the blood, ya zama babu ruwa sosai a cikin jini. Kuma aikinsa shine zai zama ya reabsorbing ɗin more water into the blood by kidney, ya zama ƙoda tana ƙara zuƙo ruwa haka, ba za a bar shi ruwan yayi yawa a cikin fitsari ba, sai a ƙara zuƙo shi a cikin, a sa shi cikin, a komar da shi cikin jiki kenan, cikin jini ɗin haka. Idan an zubo da shi da yawa wannan hormone ɗin antidiuretic hormone, sai ya zama kenan ruwa yana wato yawan taruwa a jikin mutum, har ma zai iya kumbura masa jiki. Idan kuma akwai deficiency, babu wannan hormones ɗin, to sai mutum ya riƙa ƙwanjamewa, yana samun dehydration, ƙarancin ruwa kenan. Saboda yawancin ruwa ɗin yana fita ta fitsari haka. To sai gland na gaba shine thyroid gland. Thyroid gland wanda muka ce wannan akwai thyrotropic hormones daga pituitary wanda shi yake sa ya zubo. To shi yana kamar yadda muka ce location ɗinsa shine yana ainihin yana maƙogwaro ne haka, kuma yana samar da hormone da ake kira thyroxine, wanda yake wannan hormone ana samun iodine sosai a cikinsa, rich in iodine kenan. Shi abin da yake sa wannan hormone ya zubo shine tropic hormone ɗin da muka ce daga pituitary, shi yake motsa shi ya fito. Function ɗin shi thyroid gland, shi thyroxine, shine accelerate rate of metabolism in cells, yana sa wato a samu wato amfani da kayan abinci ko kuma samar da abubuwa haka na metabolism ko ɗan narka ko ruguza abubuwa a cikin jiki da wuri, ya zama an same shi da wuri. Control growth, kuma yana ainihin controlling na girma haka. Effect na over secretion, idan an yi over secretion ɗin thyroid hormone me zai faru? To ana samun increase metabolism kenan da kuma increase heartbeat. Sannan idan akwai kuma over anxiety, mutum ya ji yana jin yana kufula ko damuwa haka dai, shine anxiety, ya zama akwai yawan damuwa haka ya fice kima, shine over anxiety. Akwai loss of weight, za a ga babu da nauyi ma yana rama.
Sannan excessive growth of tissue behind the eyes, akwai naman da yake bayan idonsa zai ta girma ne haka, wanda yake iya kawo wani cuta da ake exophthalmos, wanda za ka ga idon mutum ya ɗan bulluƙo haka haka. Wasu mutane za ka ga idonsu yana ɗan bulluƙo, to wannan cutar ce. Deficiency kuma na shi wannan yakan kawo slowing ɗin metabolic rate, shi ma mutum baya sarrafa abubuwa sosai a jikinsa, kuma yana kawo increase weight, ya zama mutum ya ƙaru, nauyinsa ya ƙaru, saboda ba a respiring ɗin yawancin food ɗin, wato ba a dagargaza shi kenan. Sannan mental activity ɗinsa ko tunaninsa na hada-hada a ƙwaƙwalwa shi ma yana raguwa. Sannan a 'yan jarirai haka, infant kenan, cretinism yana samuwa, wanda yake kawo mental, physical da kuma sexual retardation. Zama ya ci baya a waɗannan abubuwa na hankalinsa da kuma girmansa ma na sexual retardation, har ma ɓangaren saduwa. Sannan a ƙarshe, deficiency ɗin wannan hormone ɗin na thyroxine yana kawo goiter, wato maƙoƙo kenan a wuya. Sannan hormone na gaba shine parathyroid glands. Shi su parathyroid glands wasu 'yan ƙananan abubuwa ne haka a cikin jiki, wanda su ma dai suna saman thyroid gland ne a maƙogwaro. A wuya kenan gaba ɗaya ake samun su. Suna samar da wani hormone ne da ake kiransa parathormone, wanda shi kuma aikinsa shine help to maintain the normal level of calcium. Yana taimakawa wajen ya zama cewa adadin calcium da ke cikin jiki da phosphorus ya zama daidai haka. Sannan idan ya zama cewa an yi over secretion ɗinsa, wato ya yi yawa kenan, ba yadda yake dace ba, sai a samu cuta da ake cewa masa hypercalcemia, inda ainihin ƙashin mutum sai ya zama fragile, ya zama baya da ƙarfi kenan, yana yawan karyewa, ya zama soft, mai laushi, da kuma yana yawan karyewa. Idan kuma an samu ƙarancin wannan parathormones ɗin, to za a samu hypocalcemia, hypo, wancan hyper yawa kenan, wancan hypocalcemia, da kuma tetany, shine mutum ya riƙa ɗan hannunsa na rawa ko jijjiga kenan. Sannan shi nervous system ɗinsa da muscular activity sai ya zama is uncontrollable da spasmodic, wato mutum yana yi ba tare da control ba, yana dai zuwa haka kawai haka. Sannan akwai adrenal gland. Adrenal gland ana samun sa ne above kidney, wato a saman ƙoda. Shi yana samar da hormone da ake ce masa adrenaline. Wanda wannan adrenaline ɗin ana kiransa da fright or fight hormones. Yana kawo anger, fushi da stress, damuwa da danger da wani samun cikin hatsari haka. Idan shi ne wannan, wato abubuwan da suke kawo shi kenan, ya zama mutum yana cikin damuwa ko kuma yana cikin wani hatsari ko kuma tsoro ya kama shi. To haka wannan su ne suke zubo da hormone ɗin. Sannan aikinsa shi adrenaline shine increase body blood sugar, yana sa sugar na cikin jini yayi yawa, saboda yana mai da suga na liver, na hanta kenan, kuma glucose kai. To idan an samu over secretion na adrenaline, za a samu over anxiety, mutum yana yawan damuwa, ko over excitement, ko kuma ka gan shi wajen murnarsa haka yayi ta wani abu haka kaman overacting a murna. Sannan akwai lack of energy, ya zama bai da kuzari idan an samu deficiency kenan, da weakness, gajiya, da kuma tiredness, ya zama ya samu rauni da gajiya kenan. Sannan idan mun dawo function ɗinsa dai, ba mu da mun manta da wasu function ɗin, shine akwai increase muscular da kuma power da kuma resistant to fatigue. Shi wannan hormone ɗin yana sa mutum ya ji ƙarfi haka sosai, baya gajiya. Sannan yana increasing ɗin rate na heartbeat, wato ya ƙara gudun zuciya. Sannan pupil of the eye yana dilating, wannan pupil ɗin na baƙin da muka ce yana buɗewa shine dilating kenan.
Saboda haka duk waɗannan abubuwa ɗin suna promoting ɗin rapid response, ya zama mutum nan da nan ya mai da martani ga wani abun tsoro haka ko kuma wani abu dai haka da zai cutar da shi. Shi ya sa ma ake cewa wannan hormones ɗin emergency hormone, wato hormone ne na emergency. Ya zama in kana cikin wani yanayi da kana buƙatar ka ɗau mataki da gaggawa ko ka gudu ko ka tsaya a casu da kai, to wannan hormone shi yake wannan aiki ɗin haka.
Assalamu alaikum, za mu ci gaba insha Allah.